Ya nuna shi mai iko ne akan dukan komai. Da haka kada wata ƙasa ta yi tunanin tsaban technology ta da iya tsaranta yasa aka gagara kai mata hari. Allah ne bai ga daman wata ƙasan ta kai mata hari ba, amma ran da Allah ya ga daman a kai mata hari, duk abin da ta shirya sai an samu wanda ta raina. Kaga dai yan Hamas yadda aka raina su, ake ganin ba su kai ma a yi magana da su ba, amma su suka yi me? Su suka yi wannan abu da lema kawai da ga su nan ido da ido ana gani suna sauka, kuma suka fasa katangan, kuma suka harba rocket din, kuma ta sauka a ƙasan. Da haka duk abin da bawa ya kaga kake yi, wallahi kawai Allah ya barka ne. Kar ka taɓa tsammanin Allah bai da iko akan yin hukunci akan zaluncinka. Haka kuma duk halin da kaga kake ciki, ga kada biyayya wa Allah amma kana cikin halin kakanika yi, kar ka taɓa tsammanin Allah ba zai iya cire ka ba. A mai yiwa akwai wani tanadin da Allah ya maka, in baka samu wannan matsalan kayi haƙuri a ciki ba, ba za ka kai wannan matakin ba. Don haka manzon sallama ya ce mumini ba zai gushe ba yana haɗuwa da wahala da damuwa da baƙin ciki, har ƙaya da zaka taka ta za ta yi ta samun ka irin waɗannan abubuwan a jikinka da dukiyanka da na kusa da kai. Haka zai ta samun ka, kana haƙuri, kana haƙuri, suna cinye zunubanka. Manzo Allah ce har mutum ya je haɗu da Allah Maɗaukakin sarki wa ma alaihi min khati'atin, babu wani zunubi tare da shi. Duk waɗannan abubuwan sun kwashe zunuban. So Allah da iko ya ɗauke maka wannan matsalan da kake ciki, amma saboda son da yake yi maka ya barka a ciki domin ka samu kankarewan zunubi da ɗaukakan daraja. Da haka in kawai ka san ka yi imani da Allah kuma abin da kake a bisa hujja kake yi, to ka ci gaba da yi. Kada yawan rashin lafiya ya sa ka fara munin zato wa Allah, kada talauci ya sa ka munin zato wa Allah, kada faɗa da mutane suke da kai ya sa ka munin zato wa Allah. Duk ka kwantar da hankalinka. Wannan ba shine ma'aunin da ake gane mutumin da Allah yake so da wanda Allah baya so ba. Ka tabbatu akan gaskiya, komai yanayi na tsanani ko ya yake, insha Allahu za ka ci riban wannan abu. Da haka shi Allah mai iko ne akan dukkan komai. Mala ya ce wa min maqalatil yahudu wan nasara, har wa yau da yana daga cikin maganganun Yahudu da Nasara, anna kullum minhuma.